Jikin mama ne ba lafiya take faɗa mu.
Ko dai ka zo ne kamar kwalele ka tafi?
No, ba haka bane. Ki mafi mumun ce ko ba ki ji?
A Best Actress ita ce Sadiya Gamji. A cikin fim ɗin Cuta da Magani.
Sadiya Gamji.
Hakika babu abin da zan cewa da Allah sai godiya.
Wannan rana ce mai matuƙar muhimmanci a gare ni, kuma ba zan taɓa mantawa da ita ba a rayuwata.
Domin lokacin da na shigo cikin hall ɗin nan, akwai wata kalma da aka faɗa min ta bambancin mutane guda biyu. Hakika samun wannan award ya tabbatar min da cewa akwai bambanci tsakanin mai haƙuri da kuma juriya, da kuma mutum mai nuna wulaƙanci da kallon banza ga wanda yake tunanin shi ba kowa ba ne. Allah yakan ɗaukaka bawa da kuma nuna darajarsa a lokacin da ya so da kuma lokacin da ya ga dama. Lokacin da na yanke shawarar shiga fim, wani duhu ya lulluɓe ni, amma lokacin da na sa ƙafata sai haske ya bayyana a rayuwata ta hanyar mutum biyu. Na farko akwai ƙawata Ladiyo da kuma ɗan uwana Fahad. Sun taka muhimmiyar gudunmawa a rayuwata wanda ba zan taɓa mantawa da su ba. Na sadaukar da wannan kyautar ga masoyana. Na farko akwai darakta Ishak Sidi Ishak. Ya taka muhimmiyar gudunmawa a rayuwata. Na gode darakta, Allah ya saka da alkhairi. Bayan nan akwai mahaifana. Baba, na sadaukar da wannan award zuwa gare ka. Da fatan wannan zai saka farin ciki. Bisalam.
Sadiya Gamji, dana jama'a da sake tafa mata. A kuma tafa ma masoyinta. A award na gaba, wato shi kuma zai je ne wato ga gwarzon jarumi. Rukunin kuma su ne.
Hajiya mahaifiyata ce, amma ta kasa mun uzuri.
Mahaifiya wasa ce an gaya maka?
Wane ne mahaifina?
Umma, ni fa na girma. Shi yasa nake so ya fahimci hakan. Ko yana shakka akan tarbiyyar da ya bani ne.
Ka girma. Ka girma. Wane girma kai?
Wanda ya cinye gasar Best Actor shine Umar M. Sharif.
So alhamdulillah, godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya bani dama na ci wannan award din. Sa'annan ina godiya ga dukkan ma'aikatan wannan fim din da kuma sauran jaruman da muka taka rawar gani a cikin wannan fim din baki ɗaya. Na gode.
Wallahi labai yana da abin dariya.
Allah.
To, ya ce yana so ya ga extras na wuce.
Gurin award ɗin ya kika ji?
Ka ji murna.
Sadiya. Ya kika to kika banni a daidai lokacin da ya kamata ki tsaya mai murna tare da ke?
Wallahi ni ma ko kaɗan ban ji daɗi ba, da baka samu kyautar nan ba.
Amshi mana.
Na menene?
Ina son ki, Sadiya. Kuma amsa min da zaki ya fi min wannan kyautar da na rasa a yau. Shin kina so na?
Zan riƙe alƙawarin soyayya.
Amma ai ya dace ku sallama ki ko?
Za ka iya fassara min ma'anar sallama?
Neman aminci.
Amma ka san ba zan nema maka ba ko?
Bilkisu kenan. Ko baki nema min aminci ba, mutane da dama sun nema min aminci. To kuma ma ai bai ma kamata na yi tsammanin samun aminci daga gurin wacce ba ta da shi.
Barewa ba za ta yi gudu ɗan ta yi rarrafe ba.
Ma'ana?
Duk halin da na shiga ciki kai ne ka sani. Kuma duk duniya ta san cewa kai kaɗai ne masoyina. Na baka lokacina, na baka rayuwata, na baka jikina. Lokaci ɗaya kuma ka zo ka rabu da ni? Wannan yana ɗaya daga cikin abin da ya sa ni na fara girman kai da jijji da kai. Saboda haka nan ka shirya.
Bilkisu kenan. To yanzu dai na gano ki. Na dai fuskance ki cewar asarar da kika yi na award ɗin nan shine yasa kika ga ya dace ki taho ki rungume ni domin mu mutu gaba ɗaya ko?
Ita ce dai ta tabbatar min da cewa yau idan kai ne, gobe ba kai ba ne ba. Kuma asarar award ai ba ni kaɗai ne ba, har da kai. Ya za a yi in bar wata ta zo ta ƙwace min matsayina a masana'antar nan kuma ta ƙwace min kambuna?
Kai, gaskiya san award ya haukata ki. To yanzu me kika shirya?
Ina son ka sani, ba zan yi biyu babu ba, ba zan rasa ka ba kuma in rasa matsayina a masana'antar nan ba.
A'a, Bilkisu, to ya kike so na yi?
Ina son ka rabu da yarinyar nan, mu koma soyayya. Idan ba haka ba Salisu, zan tona abin da ke tsakanina da kai kowa ya ji.
Sannan kuma soyan ɓoye.
No Halima, kada ki ɗauki maganarta da muhimmanci. Kada ki yarda da maganar da take yi. Ba gaskiya ba ne.
To ai ko da a ce ban yarda ba, na tabbatar da cewa kai gwani ne wurin wulaƙanta 'yan mata. Sannan kai ƙwararre ne wurin girman kai da izza. Kaga kuwa waɗannan dalilan kaɗai sun isa su sa na zo na sanar maka da cewa ba na son ka Salisu.
Haba Halima, bai kamata ki yanke min hukunci da abin da masoya suke faɗa a kaina ba.
Ai ba iya abin da masoya suke faɗa ba ne. Abin da na gani ne na kuma ji da kunnuwana. 'Yan mata nawa kai soyayya da su a tsawon rayuwarka?
Ko da ba haka ba, kada ki ɓata lokacinki wajen soyayya da sananne a duniya.
Ke kuma asuwa, karan kaɗa miya. To ban kasa da ke ba, ballantana ki ɗauka. Sannan ina so na sanar da ke cewa duk wata shawara da zaki bani a yanzu ba za ta taɓa tasiri a kunnuwana ba, domin kin daɗe da ɓata rawarki da tsalle.
Sadiya!
Oga!
Haufa.
Wallahi fine.
Nawa ke ne kama?
1150.
1150. Baka da problem ai da ni, ka sani ko?
Ka san ba kai nake ba bashi. Saboda ban da fargaba da kai ba.
Ka taɓa samun matsala da ni?
Ba matsala. Yawwa. Ai bana jin ka mutumina.
Ai insha Allahu daga yau ma ba za ka sake biyo sa bashi ba, sai dai shi ya bi ka.
Hajjaji mai lokaci, Allah ya ba da sa'a.
Nawa ne kuɗinka?
1,100 da naira 50.
Ga 5,000.
Godiya nake, Hajjaji. Allah ya ƙara basira da hazaƙa. Godiya nake. Gaskiya mutumi na, zuwanka alkhairi ne shagon nan. Ina yin ka.
Eh, dole ka ce haka tunda ka tsige ko?
Zuwanka alheri ne. Fahad alheri ne.
Fahad kenan. Ko taya ni murnar siyan mota fa ba kai ba.
Ai ko ban taya ki ba. Ni an taya ni saboda mutane da yawa sun kira ni kuma sun taya ni murna.
Haka ne. Kuma kaga motar tamkar taka take, amma ko hawa baka taɓa yi ba.
Idan kin ga na hau wannan motar, to garin ku zan mu je.
To ai ko da motata ko ba motata za mu je.
Da gaske yake wannan maganar?
Wannan shine burinka?
Eh, shine.
To amma kafin nan, ina so na sanar da kai wani abu guda ɗaya.
Menene kenan?
Ina son ka, Fahad.
Yanzu yaushe za mu je garin ku?
Duk ran da kake so.
Na ji daɗin wannan magana da ke gaya mun.
Ga duniya, ga kuma ɗaukaka. Amma babu babban tashin hankalin da yake gabana illa zuwa na garinmu.
Saboda me?
Saboda tashin hankalin da yake jira na, Fahad.
Kamar ya kenan?